Ta yi an tada mata da yawa. Sannan waliyan zamanin Annabi alaihi salatu wasallam sun yi waɗannan abubuwa da yawa. Rabi'atul Adawiyya ta yi addu'a a raya mata jaki. Jaki ya ɗauko ta zai kawo ta gida, kawai sai kwarara, kawai sai faɗi mutu. Ya faɗi mutu, sai ce, to Ubangiji, a ara mun numfashin shi wani kai ni gida kafin ya bayan nan ya mutu. Kawai tana zaune, kawai sai jaki kwarara, kawai sai miƙe, sai ta ɗaura mai kaya. Sai da ko kwana nawa ne ko kafin su isa gidan, ko kwana 4 ne ko kwana 7 ne kafin su isa gidan. Ana zuwa gidan tana son ki ganta, kawai sai kwarar, kawai sai ka tsotsi sun fara fita a jikin shi, dan ka tabbatar cewa ainihin karamar ta ce mataccen Ne.
Kawai.
Sannan Nafisatu Salaha ta yi wani dogon kissa ne shi ma irin wannan. Nafisatu Salaha ta yar Sayyidina Husaini ne, ɗaya daga cikin jikokin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wali ya ce Saliha mai ibada, har karamomi sun bayyana gare ta da yawa. Ita ruwan alolanta ne ma ya miƙar da kuturta da naɗewa na wata yarinya wacce ake ɗaukanta ma a kwando ake ɗaukanta. Saboda yadda ka san gamu haka yarinya take a naɗe. Amma ruwan alwala Nafisatu Saliha ya taɓa jikinta, ko duk kafan suka fi so da baki. Saboda albarkar ruwan alwalanta. To ga wancan na Rabi'atul Adawiyya, sannan ga na Sidi Abdulkadir Jili, wanda shi kuma wani suna da yawa ma ya faru a zamaninsa, inda har ma wasu malamai suke cewa har sama, kamar yadda Annabi Isa ya tara sama, to shi ma Sidi Abdulkadir Jili ya tara sama sakamakon wani abu na ƴar ƙure da ya taso, su Kiristoci suna so su ma ainihin wani musulmi ƙure cewa Annabi Isa ya fi manzo Allah daraja saboda yana raya matattu. Suka haure da rigima. Daga nan rigima ta kwanci, kuma musulmi na cewa ƙarya ne, Annabi ya fi Annabi Isa daraja. Daga nan rigima ta kwanci har ba su da Alƙalin sai ya tambayi shi Kiristan me yayi dalilin da yasa kake cewa manzo Allah ya aini Annabi Isa fa annabi daraja? Yace saboda shi na raya matattu, shi ko annabi ba raya matattu. Sai ce ta nan ka bullo ce, sai ce in ni ba annabi ba ne, ni almajirin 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 Annabi Muhammadu. Yace in ni na raya maka matacce zaka yarda annabi ya fi Isa daraja? Sai ce ta ya za ka iya? Sai ce a kawai sharaɗin kenan, ka yadda in raya. In har na raya za ka yadda kuma za ka musulunta? Suka yi mitin, sai suka ce, sai ce to ku faɗi wanda kuke so a raya muku kowai. Sai suka ce a raya musu Sama. Ku je ku nuna muku kabarin Sama. Aka nuna. Yana zuwa ya ce ya Sama, ƙun bi izini. Shi ba da Isa ya ce ƙun bi izini. Kawai Sami ya fasa ƙasa kawai fito. Sai ka gan shi shine yadda ya faru da Annabi Isa wancan da wanda muka karanta a karatun wancan a tafsiri. An ce da yawa su sun suma. Daga nan da ya tabbata da abin suka tabbatar shi ne, suka magana suka tabbatar shi ne. Sannan ya ce to shi kenan. Ya ƙara nanata wancan maganar cewa idan za a ƙara kashe shi, shi bai buƙata ƙara yawa saboda makakin ɗacin mutu har yanzu yana masa ɗaci a makogwaro.
An tashe su.
Su raka ya koma ya mutu, ya koma ya mutu, shi kenan. Daga nan suka musulunta da yawa daga ciki. Allah ta'ala ya wannan ne da a gasgata ainihin Maulana Rasulullahi ta hanyar karamantar da Sidi Abdulkadir Jili. Idan wani sahabi ya yi haka, to don mene Sidi Abdulkadir ba zai yi ba? Jika manzo Allah ne, waliyin Allah ne, salihi ne, ga mata ta yi mun karanta ko ba ka ba ne, an tada mata danta bayan ya mutu, ba ga shi ana kallo har ya rayu ya zo na ya ci abinci. Saboda haka me abin mamaki dan Sidi Abdulkadir ya yi irin wannan abubuwa? Saboda shi menene? Ahlul baiti ka safinatu nuhin man tamassaka bi min ko taraktu fi ma fi kuma tamassaktu bi lan tadillu ba'di kitaballahi wa tirati ahlul baiti. Saboda udhakkirukum fi ahlul baiti, udhakkirukum fi ahlul baiti, Allah Allah fi ahlul baiti. Ga maganganu nan da yawa akan maganar iyalan gidan Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raka la ya halin wannan na daga cikin abubuwa da yawa ne suke tabbatar da mu'jiza na Maulana Muhammad Rasulullah. Ya farfaru ainihin a dalilai da sanadodi da yawa, amma dai wannan ne fi zalika kifayatun ko wannan ya wadatar. Sai rana ya ce insha Allah za mu daura daga babi na gaba. Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu lafiya, Allah karɓi ibadun da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق